Ku kasance da Hantsi ITV don sanin sabbin abubuwan da suke kasancewa. Za mu riƙa kawo muku bidiyoyi masu amfanarwa da faɗakarwa. Danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Hantsi TV, leƙa gidan kowa.
A nan kuma Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah, wanda ake wa kallon mai goyon bayan yin sulhu da 'yan ta'adda, wanda kuma a cikin wanda suke son sulhun ya fi kowa zurfafawa a ƙoƙarin ganin lalle sai an yi sulhu da su an bar maganar yakar su, wanda kuma yakan zo da dalilansa da yawa, wanda dalilin hakan yakan bayyana cewar ta hanyar yin sulhun za a iya samar da zaman lafiya ba ta hanyar yaƙi ba, saboda babu yadda za a iya yakar waɗannan mutanen saboda ƙarfin da suka riga suka kafa, wanda kuma jami'anmu ko kuma shugabanninmu ba su shirya yakar ta'addancin ba. Amma dai idan dai aka ce an yi hanya, an bi hanya ta sulhu, da ikon Allah za a iya samun zaman lafiya. Kuma ko da hakan da aka yi, an tabbatar da an kuɓutar da waɗansu mutane da rayukansu ba tare da an ci mutuncinsu ko kuma an raba su da rayukansu ba. Kamar yadda muka gabatar a baya, an fito da zarge-zarge da yawa da bidiyoyi da suke nuna cewa lalle ana zargin Malam Yusuf Asadus Sunnah da kasancewa gaba-gaba wajen karɓar cin hanci daga jami'an gwamnati don tabbatar da cewar ba a yaƙi 'yan ta'adda ba. Su ci gaba da yaɗa wannan manufa da kuma yin kira cewa lalle a yi sulhu da su su ne kaɗai hanyar da zai tabbatar da zaman lafiya. A cikin bidiyon zargin da yake ta yawo, an nuna yadda ake loda wasu manyan kuɗaɗe da ake zargin cewar a motar Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah ake saka su, tare da wasu daga cikin mukarrabansa, musamman ɗan agajin da yake tallafa masa, wanda shi ma na daga cikin bidiyon da aka nuna da kuma hoton da aka bayyana, wanda kuma ga kawo muku shi a baya. A cikin wannan rahoto, Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah ya fito ya warware kansa daga cikin wannan zargi da ake masa, tare da yin rantsuwa da barantawa mai nisa tsakaninsa da zargin da ake yi na cewar ba dan Allah suke son a yi sulhu da 'yan bindiga ba, sai dan su dinga karɓan wasu kuɗaɗe daga hannun gwamnati suna sayar da mutuncin al'ummarsu. A wannan bidiyo da za mu kawo muku na warware kansa daga zargi, Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah ya yi roƙon Allah cewar matuƙar abin da yake yi ba don Allah yake yi ba, ba don al'umma ta zauna lafiya yake yi ba, to Allah kar ya bashi abin da yake nema duniya da lahira. Har ma ya ambaci cewar idan har ba don Allah suke yi ba, aljanna ma kada Allah ya bashi. Lallai fa wannan al'amari ya yi nisa, kasancewar duk wanda ya kasance malami to lallai shine ya san hakikanin Allah kuma ya san hakikanin me ke faruwa ko kuma menene al'amari da lahira, domin Allah ya riga ya yi cewar masu ilimi daga cikin mutane su ne suka san Allah sani kuma na hakika, sannan suka san azabarsa da irin tanade-tanade da ya yi ga waɗanda suka bi shi da kuma waɗanda suka saba masa. Amma duk da haka, Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah bai fasa cewar lallai idan har Allah ya riga ya san ba da gangan ba dan al'umma yake yin abin da yake yi ba, to Allah kada ya bashi abin da yake nema kuma Allah kada ya sa shi a cikin aljannarsa. Wannan lamari dai tabbas akwai warware, akwai ɗaurewar kai a cikinsa, kasancewar kowa na dogara da hujjoji masu yawa, amma dai Allah shi kadai ya san abin da yake ɓoye kuma shi kadai ya san abin da zukata suka kunsa. Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen waɗannan abubuwa da wannan tashin hankali da ake ciki a cikin ƙasar nan, musamman arewacin Najeriya, a ɓangaren tsaro da yunwa da kuma talauci. Bari in kawo muku bidiyon domin ku gani kuma ku shaida abin da Malam Yusuf Musa Asadus Sunnah ya bayyana.
Hadda aljanna, ina roƙon Allah ya haramta min shiga aljanna gobe alkiyama. Wanda kuma yake da tuhuma akasin haka, shi kuma in ya isa dan Allah ya zo ya kafa kyamara ya faɗa abin da na faɗa, sannan ya roƙi Allah ya ce shi ma duk abin da yake nema duniya da lahira kada Allah ya bashi, sannan Allah ya haramta mai shiga aljanna gobe alkiyama. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى يوم الجزاء. أما بعد، ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina so in yi takaitaccen saƙo wanda ba na so ya ainihin wato yi tsawo saboda wasu dalilai. Ban so yin magana ba gaskiya, kuma irin waɗannan abubuwan bai daga cikin abin da ya dame ni, bal ma hasali dukkan ƴan uwa da wani lokaci in wani abin ya dame shi ya magana, sai in ce muku su ku yi haƙuri. Allah subhanahu wa ta'ala yana da sunna, wannan sunnar kuma walan tajida li sunnatillahi tabdila walan tajida li sunnatillahi tahwila. Wannan sunnar kuma ita ce jarrabawa da dukkan wani mai da'awa, kowa da irin abin da Allah yake jarraba shi ta fuskar da'awa. Amma tun da na san cewa Allah subhanahu wa ta'ala wasu suna da tuhuma a kansa da maganganun banza, har ta kai ga wasu daga cikin bayi sun ce inna Allaha faqirun, Allah talaka ne, wa nahnu aghniya, su ne mawadata, har ta kai a ce yadullahi maglula, hannun Allah lankwasashe ne. Allah ya ce walu'inu bima qalu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zamanto akwai masu tuhumarsa. To ni ban san faman alladhi la yuttahamuhu, Wane ne wanda ba za a tuhumce shi ba bayan an tuhumci Allah da manzon Allah? So sanin cewa wannan sunna ce ta Allah ba zai canza ta ba. Dukkan wani wanda ya shiga majal na da'awa sai dai ya haƙuri, haka hanyar take. Wani lokaci akan tsallake mataki na zagi da ƙazafi har abin ya kai zuwa ga kisa. A ‘yan uwa da dama da suka damu, wasu masoya ne, wasu ma malamai ne, kiraye-kirayensu da yawa ne yasa nake ganin zan yi ainihin wato magana. Maganar da zan yi magana ce guda biyu kawai. Na farko, ta fuskar motocin da nake da shi. Motocin da nake da shi gabaki ɗaya guda uku ne. Akwai Highlander fara, wanda wannan Highlander sanda za mu siye ta da sunan da'awa, bayan Allah muka nemi kuɗaɗe, muka lissafa adadin mutum kaza, suka ba mu gudunmawa, muka siyi wannan motar. Na biyu, sai bus ɗin da muke da'awa da ita yanzu, wata aka rubuta mata Ashabatul Kiram, wanda mai girma gwamna shi ya ba mu wannan motar, Allah ya saka masa da alkhairi. Na uku, sai Highlander wacce nake hawa yanzu, wadda wannan Highlander a hannun Alhaji Saminu Ibrahim Mai Fata. Duk wani wanda yake zauna a Tudun Wada ya san Alhaji Saminu yana harkar mota, in dai kai ɗan Tudun Wada ne. A gurin shi na siyi motar kafin Ramadan, kuma ina ganin ban iya gama biyan shi kuɗi ba tsakanin so uku ko so huɗu. Haka na dinga ba shi kuɗin da kaɗan kaɗan har sai da mahaifiyata ta bar duniya sannan na iya cika kuɗin wannan motar. Na yi wannan ne saboda akwai wasu wanda suke da tuhume-tuhume akan wannan, cewa ko wane ya bani mota, ko wane ya sayi min mota, wallahu a'lam. A magana ta ƙarshe da zan yi shine, lokacin da muka zo muka fara wannan abin, Allah Maɗaukakin Sarki bai jarrabe ni da ciwon zuciya ba kamar yadda wasu ke fama da irin waɗannan cututtukan. Kullum ina faɗa, ina cewa wannan aiki da muka fara yi a yanzu don al'ummar mu ta zauna lafiya inda take fama da tashin hankali, Dr. Ahmad Gumi har duniya ta tashi, in dai akan wannan aikin ne, duk wanda zai zo ya ba da wata gudunmawa in dai da sunan malanta ne dan yankin nan ya zauna lafiya, to Dr. Ahmad Gumi yana da falala a kansa. So a wannan lokacin ya faɗi cewa idan ana so a magance matsalar mutanen nan, dole sai an yi amfani da addini sannan za a iya magance matsalarsu. So wani lokaci idan za mu je wasu gurare, mukan sai ƙananan littattafai a tafi musu da su, irin su ƙawa'idi musamman da Ahalari da Ishmawu, waɗannan littattafan a ɓangaren fiƙihu, sai littattafan hadisi, sai littattafan sira ƙanana. Kuɗi. Magana ta ƙarshe da zan yi akan wannan gaɓar shine, ni ta kama ni in faɗa zan faɗa, na rantse da Allah, billahi allazi la ilaha illa hu, ko gidan da zan zauna wallahi ban mallaka ba a jihar Kaduna, bani da shi. Daga sanda na fara da'awa zuwa yanzu, in harkar duniya ce take gabana sama da shekara 20 zuwa wajen shekara 30, ka san ya ko kamata ce na samu damar da ya kamata a ce har gidan na mallaka ko gida wallahi tallahi bani da shi, ban mallaka ba, saboda kawai tunanin ya za a gina addini, ya za a taimaki al'umma. Magana ta ƙarshe da zan yi, wannan aikin da muke yi, mu da muke shiga inda fitinan nan take muna ganin ta da ido. Galibin masu bayanan nan su suna da bayanan ilimin na sani ne, ba ilimin na iya ba. Mu kuma alhamdulillah wallahi muna da ilimin na iya ne a kanta, ba ilimin na sani ba. Idan wannan aikin da muke yi ba muna yin shi ba ne don maslahar al'ummar mu ta zauna lafiya, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, ni Musa Yusuf Asadus Sunnah, waɗanda suke zarge-zarge wannan aikin da muke yi, idan ba don Allah muke yin sa ba, muna yin sa ne don mu samu wani abu na duniya, to ina roƙon Allah subhanahu wata'ala duk abin da nake nema duniya da lahira Allah kada ya bani, kuma daga ƙarshe ya haramta min shiga aljanna gobe alƙiyama. Wanda kuma yake da tuhuma yana ganin a'a, wannan aikin da muke yi ba don maslaha muke yi ba, ba don al'ummar mu ta zauna lafiya ba, ni kuma ina ƙalubalantar sa kowaye Shi kuma ya zo ya ce ya rantse da Allah wannan aikin ba dan Allah muke yi ba, saboda wani abu da muke samu ne yasa muke yin aikin. Shi ma yana roƙon Allah in wannan aikin dan Allah muke, shi ma Allah ya haramta mai shiga aljanna gobe alƙiyama, kuma duk abin da yake nema duniya da lahira a gurin Allah kada Allah ya bashi. Ni dai na faɗa, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba mu da kowace maslaha da ta wuce wannan aikin, muna yin sa ne dan al'ummar mu. Abin da muke zuwa maganarwa da idan mu, wasu daga cikin malamai in suka zo suka ga halin da muke karɓo mutane, sai sun zauna sun zubar da hawaye sun yi kuka. Wannan aikin da muke, idan ba muna yi ba ne dan Allah, in ba dan Allah nake yi ba, ina roƙon Allah duk abin da nake nema duniya da lahira kada Allah ya bani, daga ciki har da aljanna. Ina roƙon Allah ya haramta min shiga aljanna gobe alkiyama. Wanda kuma yake da tuhuma akasin haka, shi kuma in ya isa dan Allah ya zo ya kafa kyamara ya faɗa abin da na faɗa, sannan ya roƙi Allah ya ce shi ma duk abin da yake nema duniya da lahira kada Allah ya bashi, sannan Allah ya haramta mai shiga aljanna gobe alkiyama. Wannan ne shine magana ta. Daga ƙarshe, ‘yan uwa, abin da muke roƙo kawai ku ci gaba da mana addu'a. Wannan abin da muka ɗauko don al'ummar mu da yankin mu su zauna lafiya, Allah ka ba mu sabati da tabbatuwa a kansa. Allah kuma ka sa yadda muka ɗauko, Allah ya sani tsakaninmu da shi, don shi muke wannan ikhlasin, Allah ka samu tabbata a kan shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.